Muna raina wani account na social media, amma dai ka san da cewa yakan iya baiwa marasa sa. To amma dai duk lokacin da ka saka a ran, ko kuma in ce ka ƙudurta a ranka, za ka iya ƙoƙarin ka dawo da shi, ko kuma za ka iya ƙoƙarin ka ƙara rainon wani wanda ya kasance ya fi wannan. Domin idan ya kasance cewa an yi maka wannan kamar an maida ka baya, to tabbas ka ci gaba. Domin menene? Domin a wancan na farko da ka buɗe akwai kuskuren da kai tun da farko, to na san da cewa ba za ka maimaita irin wannan kuskuren ba. Yauwa, mu dawo maganar mu akan social media. Social media account, kowa yana social media account, kuma sannan yana son social media handle ɗinsa wanda ya kasance yana ɗora ayyukansa. Ko da a ce ayyukan nan, ko da a ce mutanen da suke kallon ayyukan nan ba su da yawa, ko kuma in ce ba su da yawa, ba su da yawa, bai da yawan mabiya, to tabbas yana ƙaunar wannan ayyukan. To duk lokacin da aka ce ka raini wannan aikin ya girma, kuma wani abu ya zo ya bayi a ce cewa ka rasa wannan abin da ka mallaka, to me zai faru? Shin za ka yi ƙoƙarin da shi, ko kuma zama za ka yi ta yin baƙin ciki aka rasa shi? Kar ka sake kai tunanin da cewa wai ba za ka iya samar da wanda ya fi shi ba ko kuma irin shi. Amma dai tabbas ka sani, duk sanda ka rasa wani abu na social media ɗinka wanda ya kasance kana saka ayyukanka, to an mugun mai da kai baya. Amma dai dole kai kasance ka dawo ka ci gaba da yin aikinka, ka buɗe wani sabon account ɗin ka ci gaba da yin aikinka, domin da cewa akwai kuskuren da kai a wancan wanda ka buɗe na farko, to na ya kasance cewa a nan wajen za ka gyara wannan kuskuren, ba za ka yi wannan kuskuren da kai ba tun a farko. Wani kalar kuskure wasu suke yi? Wani kuskuren ya kasance daga wajen editing ne, wanda daga wajen sound ne da yayi sauransu. To tabbas za ka samu da kanka gyara kai da kanka ta wannan ɓangaren. To tabbas kakka bari ka rasa dai account ɗinka na social media wanda ya kasance kai wahala ka kashe kuɗinka a kansa, kare nesa kuma sannan jama'a.